Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar Danko, kashi na 23. A ɓangaren Lulu da bata san hukuncin da baba ya yanke ba, suna fitowa a street ɗin gidan baba a gadarance ta ce ma Smart, "Malam, tsaya da motar nan." Kamar zai share ta, sai kuma ya gangara dan yanzu ba shirmanta bane a gabansa. Abubuwa ne masu yawa ke masa kai kawo a zuciya. Fita ta ta koma ba, bai ce komai bai sake ta da motar suka ci gaba da tafiya. Sun ɗan ƙara nisa, motar shiru, babu mai magana. Shi hankalinsa ya raba biyu. Wani a tuƙi, wani a tunanin al'amarin da ya faru yanzu nan. Ita kuma hankalinta na kan tab ɗinta ne. Tana aiki har suka iso. Ita ta buɗe da kanta don hankalinta na kan abin da take yi. Sai da ta zira ƙafar ta ɗaya waje za ta fita sannan ta magana ba tare da ta kalle sa ba. "Malam, ina fatan baka ɗauki abin da ya faru a gidan grandpa wani abu ba. Idan kuma ma ka ɗauka ɗin, to ka ajiye shi a motar nan, kuma kar ma ka koma gidanku da shi, dan zai zame maka dakon wahala ne. Dan ba Muwaddat ba, ko mai aikin gidanmu ta fi ƙarfin nuna ka matsayin abin santa balle ne. Ka ci gaba da zama matsayinka na yaro na, kana amsar albashinka hankali kwance, a samu na koko da ƙosai." Ta ƙare maganar da balla masa uwar harara da jan tsakin tabbatar da gargaɗinta. Ganin yadda ya wani tsare ta da idanu ne ta cikin mirror, kansa ya ɗan girgiza bayan ficewar tata, sai kuma ya saki wani shegen murmushi da cije lips ɗinsa, yana mai kai hannu ya shafa tattausar sumar ƙasan barsa. A hankali ya furta, "Ke ma lokaci yayi da zaki fara cin koko da ƙosan ai, yar gidan madara." Ya ƙara cije lips ɗinsa da kashe ido ɗaya. "Dad, wallahi wannan abin ƙarya ne, shiri ne kawai. Amma babu wata soyayya tsakanin Mawaddar da shi. Direban ta ne fa, asali ma Alhaji Yusuf da ni muka zauna muka roƙe sa akan ya tuƙa ta saboda muna son ya bibiyar mana al'amarinta a kan." Sai kuma ya shiru tuna ɓaramɓaramar da yake neman yi. Ga kallon da mahaifin nasa ya kafe sa da shi. "Ya ka dakata, ƙarasa mana akan mi." "No Dad, share. Wannan ba shi bane mai mahimmanci. Mu san gaskiyar zancen da tabbatar ma grandpa shine nafi buƙata a yanzu. Idan ba haka ba, wallahi sai na tada hankalin kowa a family ɗin nan. Dan Mawaddat kaɗai nake so, da ita kawai nake buƙatar zaman aure." "Tajuddin, ka kwantar da hankalinka, in dai Mawaddat ce babu fashi kai ne mijinta. Yaron nan kuma ni ma na tabbatar saka shi akai ko kuma shi ne ya sa kansa. Amma barin da shi zan tabbatar masa wane ne ne, dan na ga yana son yin wasa da wuta ne a tafin hannunsa ba tare da ya sani ba. Ka je ka ci gaba da shirye-shiryen auren ka nan da kwanaki 8. Amma me yasa ba gobe ba, Dad? Ni gobe nake so, Friday a daura. Next Friday ai shagalin biki na nuna wa sa'a ta tare a gidana. Ka ɗauka yadda ka tsara labarin haka za a buga shi a jaridu da mujallu a yammacin gobe cewa Tajuddin Suleiman Sufi Garko ya zama angon Mawaddat Ismail Ibrahim Jikamshi. Thanks you, Daddy." Tajuddin ya faɗa cike da zumuɗi yana mai rungume mahaifin nasa dan ya san baya magana bai tabbatar da ita ba. Gaba ɗaya tattaunawar ɗa da mahaifin a cikin kunnenta ne, don tun farawarsu ta iso ƙofar falon bisa umarnin antinta da ta aiko ta. Da sauri ta tallafe tire ɗin da ke hannunta mai ɗauke da kayan motsa bakin jin zai suɓuce mata. Juyawa ta da sauri zuwa apartment ɗin yayarta cikin sassarfa kamar za ta faɗi. Ga idanunta na kwararar da hawaye masu zafin gaske. "Ke, ke, lafiya kuwa? Na ga kin dawo min da shi haka kamar ma wadda take a firgice." Kasa ta dangwarar da tire ɗin tare da faɗawa jikinta. Ta sake fashewa da kuka. "Anty Abasiya, wannan karan ma zan raba shi. Zan rasa shi. Dama ashe abin da ake kulla a gidan nan kenan, amma baki faɗa min ba, kika bar ni ina ta shirme na." Ta ƙara fashewa da kuka. "Wai ni kam Ramla, yaushe ne zaki hankali? Ki min bayani dan ni ba fahimtar ki nake ba. Kin ga, tashi zaune." Babu musu Ramla ta tashi, kyakkyawar yarinya kuma yar gaye. Bata damu da share hawayen da suka gagara tsaya mata ba. Ta ce, "Anty Abasiya, zaki ce mun baki san shirye-shiryen auren Tajuddin ake ba a gidan nan kuma da mayyar yarinyar can dai?" "What? Auren Tajuddin fa? A gidan nan kuma ban sani ba? Lalle Alhaji ya sake zama abin da ya zama. Wallahi Ramla, sam ban san da zancen ba. Sai dai tabbas na ga ana ta wani kuskus tsakaninsa da matarsa na munafunci tun jiya. Yau kuma ya ɗauke ta suka fita, sai dai ban san ina suka je ba." To anti, babban gida suka je. Dan ina ga baba ya dawo. Ta kwashe kaf abin da ta ji Tajuddin da babansa na tattaunawa ta sanar mata.
Tare da faɗin, "Anti, dan Allah ki taimake ni, wallahi idan na ƙara rasa Tajuddin a wannan karan zan iya rasa rayuwata gaba ɗaya. Ina son sa matuƙa fiye da yadda nake son kaina." Ramla kenan. Ba dan na san menene zafin soyayya ba, da na ce ba kya kishi na. Ina matsayin yayarki uwa ɗaya uba ɗaya, amma kina son ɗan kishiyata da bata taɓa ƙaunata ba a gidan nan. Da a ce ma tana da dama, da ta na ta kawar da ni a duniya. Gaskiya wannan soyayyar taki ba ce min adalci ba, sai dai ba zan ki taimakon ki ba, dan ni ma hakan zai taimake ni wajen kuntata rayuwar Hajiya Turai. Da haka ki kwantar da hankalinki, yanzu nan zan warware musu kullun nasu ta inda ba su taɓa zato ko tsammani ba. Cike da ɗauki Ramla ta ce, "Anti, me zaki? Jira ki gani." Ta faɗa tana janyo wayarta. Daddannawa ce ta kai kunne tare da miƙewa ta shige ciki tana faɗin, "Baba, barka da rana." Iya abin da Ramla ta ji kenan. Alhaji Suleiman kam da basu san Ramla kanwar ma'amaryarsa da take riko ta ji tattaunawar tasu ba. Tuni Tajuddin ya fice da waya a kunne yana waya da telansa kan ya jira shi a shago, yanzu zai zo da ɗinkin ujula. Da kallo Alhaji Suleiman ya bi yana wani marmashin mugunta, shi ma ya kai wayarsa kunne. Bugu ɗaya malami ya amsa daga can ba tare da ya amsa gaisuwar malamin ba. Cikin bada umarni ya furta, "Yaron da ke mana aiki a gidan Ismail Jikamshi, ina buƙatar sa." "An gama, ranka ya daɗe." Malami ya faɗa cikin tsantsar girmamawa tamkar yana a gaban ubangidan nasa ne. Alhaji Sufiya Dogarko da ke zaune a falonsa na baƙi har yanzu. Dan bayan fitowa sallar la'asar ya sake wasu baƙin da suka sake rikita masa lissafi. Ba kowa bane face tsohon gwamna sannan kuma babban ɗan kasuwa M Atik Komo, mahaifin MM Atik Komo, da tawagar abokansa uku neman izini waɗan nasa fara neman soyayyar Muwaddat. Sun gama masa bayanin kenan ya tabbatar masa da abin da ya faru game da kawo wanda Mawaddat ke so a yau, har ma sun ba sa damar turo magabatansa, suka masa godiya da bada haƙuri. Da mahaifin MM Atik mutumin kirki ne, ya fahimci bayanin baba ya kuma gamsu, suka raba cikin girmama juna. Dan baba ya kasance tamkar uba ga duk wani ɗan siyasa. To bayan fitarsu ne yana ƙoƙarin tashi ya shiga ciki don ya huta da hayaniyar da ya sha kiran matar ɗansa Alhaji Suleiman ya shigo masa. Bai kawo komai a ransa ba don shi surukansa tamkar 'ya'ya suke gare sa. Bayan sun gaisa ta yi masa barka da sauka da yaya jiki tare da bada haƙurin rashin zuwa tarbarsa saboda bata jin daɗi ne. Ya gamsu da abin da ta faɗa tun da tabbas bai ganta ba a cikin gidan, don haka ya saka mata albarka. Ɗan jim da ta ya saka shi fahimtar akwai wani abin. Da haka ya tambaye ta, sai da ta sake kwantar da murya cike da kisa ta zayyano masa dukkan abin da kanwarta ta tabbatar ta jiyo. Sai dai ta ce ita ce ta ji ba kanwarta ta ba. Ta kuma kira ta faɗa ne don kar abin da za su yi ɗin ya taɓa kimar baba da family ɗin. Amma dan Allah ba ta son kowa ya san ita ta faɗa gudun abin da zai je ya dawo. Murmushi baba ya saki irin na manya ya sake saka mata albarka, sannan suka yi sallama. Ya san Suleiman zai aikata abin da ma ya fi hakan, kuma shi ma ya yi tunanin wani abin zai iya bullowa game da hukuncin nasa. Sai dai abin da ya bashi mamaki, me yake faruwa ne haka? Maneman Mawaddar ɗin ke ta kara kaina a wannan gabar. Ko dai rawar da ta taka ne game da shari'a mutumin nan ta kwanan nan da ta ɗauki hankalin mutane da yawa. Dan duk da baya ƙasar, kunnensa da idanunsa na a Najeriya ɗin. Ya fi zaton hakan shi ya sanya bai ɓata lokaci wajen zurfafa tunani ba. Sai ma ya danna wa Uncle Yusuf kira dan ya gama tsara kafin Suleiman ya kulla abin da yake tsarawa, shi zai tabbatar masa wanda ya riga ka kwana zai riga ka tashi. Sosai mamaki ya dabaibaye Uncle Yusuf da ke sauraron baba. Dan ya masa bayani ne akan zuwan su M a Tukumo kafin hukuncin da ya yanke a yanzu yanzu, saboda labarin da ya samu na shirin ɗansa da jikansa. Cikin girmamawa da godiya, Uncle Yusuf ya tabbatar masa yanzu nan zai tura a isar da saƙon insha Allahu. Suna yanke wayar kuwa ya kiran abokinsa coach ɗinsu Smart Abdulhamid, wanda ta sanadinsa ne ya fara sanin Smart ɗin dama. Tun yana waya da Hamid ɗin, kiran yayansa Dadi ke shigowa. Bai ɗaga ba har sai da ya kammala da Hamid ɗin. Wani kiran ne ya sake shigo masa. Ya ɗaga yana kaiwa kunne da faɗa, "Yaya, ina irin wannan kira, lafiya dai ko?" "Ina fa lafiya Yusuf, wai ka ji su ma CM a kuma sun zo nema wa ɗansu izinin neman Muwaddat. Anya abin da na lafiya ne? Ni ba ma wannan ya dame ni ba, dan M Atik kuma mutum M Atik mutumin kirki ne, dan nasa ne dai kawai sai a hankali. Dan wallahi da a ce ya kasance mutumin kirki kamar mahaifinsa, da hankali na zai fi kwanciya da aura masa Muwaddat fiye da yaron nan da ka kawo." Cikin gatse Uncle Yusuf ya ce, "To ko dai a ba mu ɗan M Atik ɗin dama kawai, Tunda shi dai ai ba wani abu ya taɓa aikata mana ba. Sannan a bayyane ban taɓa jin an ce ga aibin yaron ba. No, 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 Yusuf, bar wannan maganar kai dai. Dan wallahi ina gama waya da baba yanzu nan na dan fara bincike kan yaron wajen wani amini na, al'amarin babu daɗin je. Dan akuya ce lulluɓe da fatar kura, bai gado uban nasa ba. Ka yi haƙuri, ba wai kushe yaron nan Aliyu nake ba, a'a, kawai ina tunanin taya zai iya riƙe mai yarinya ba shi da aikin yi. Dan ni ban ɗauki direbanci wani abin yi ba face hanyar makalewa domin rage lokaci da matsaloli. Ya yake na, ni fa ban tsawala ba. Idan akwai wani da kake ganin hankalinka ya kwanta da shi game da Muwaddat, ƙofa a buɗe take, ka kawo sa mu canza shi da Aliyu. Dan shi dama ba wai ya ɗauki abin da girma ba ne, tunda auren wata ɗaya kacal ne zai sake ta. Ni kuma na gaji da maimaita magana ɗaya. Ina, ai zancen wani ma bai taso ba auta. Yanzu fa baba ke sanar min kuma munafikin can abin da yake kullawa akan ɗansa. Kawo ko ai ba mu da wani isasshen lokaci. Mu ƙarasa da Aliyun kawai, sai dai za mu yi komai a rubuce da ƙa'idoji don kar ma daga baya wani abu saɓanin wanda aka yi a rubuce ya biyo baya. Tunda mun samu Muwaddat ɗin ta amince, babu rigima. Sannan zan ba su gidan da za su zauna a kuma canza masa aiki. Sosai takaici yake neman shakure wuyan Uncle Yusuf, amma sai ya danne ya ce, ni ma mun yi waya da baban yanzu. Yanda kuma kake so haka za a yi. Zan ce ma Aliyu ya tsaya, idan ya kawo ta sai mu yi maganar. Idan kuma za mu bari ne sai zuwa weekend zai fi a natse. Eh, weekend ɗin ma yayi, kawai Allah ya kai mu. Salama Uncle Yusuf ya masa tare da kashe wayar gaba ɗaya ma. Takaici yake ji na ɗan uwan nasa da halayyar da yake nuna wa akan al'amarin Muwaddat mara fasali. Ya rasa wani irin soyayya yake mata irin haka. Ya kamata a ce yayi nadama da neman hanyar gyara, sai dai kash, nadamar tasa a lokacin da ya ganta cikin wani hali ne kawai yake yin ta. Duk wannan cakwakiya da ƙura da take ci gaba da tashi a wannan yini daga mai gayya da aiki kam normal ne. Dan tuni ta tattara komai ta watsar, ta tattara hankalinta akan case ɗin yarinyar nan da aka yi mafyaɗe da ke neman caza mata kai. Tun bayan isar su ofis bata wani zauna ba, ta fito suka sake fita. Kasancewar hankalinta ga inda yake yasa yau tsakaninta da direban nata babu masifa. Su ɗan yawace wace har kusan bayan sallar la'asar sannan suka koma ofis. A hanyar komawar ne ya fahimci ana bin sa a baya. Da farko bai kawo komai a ransa ba, sai da ya ga bayan ta shiga ofis ta yi zaman kusan mintuna 30. Ta fito zai maida ta gida, a hanya ya sake ganin motar ɗazun nan dai da Napep a biye da su. Ya ji a ransa cikin biyu dole a yi ɗaya, ko dai su honorables ko kuma alhajin nan da ya sa aka sace sa wancan karan. A yau kuma ya gan shi a gidan baba. Ya fi buƙatar ya kai ta gida lafiya, daga nan ko me zai faru ya faru. Da haka ya take motar ya tsere musu cikin salon canza titi gaba ɗaya. Motar da ke da burin amsar saƙo ta kalle sa fuska babu wasa. Malam, me na canja hanyar? Dalla ka koma ta can, ina buƙatar amsar saƙo. Shiru kamar ba zai tanka mata ba, sai kuma ya bata amsa a taƙaice. Akwai hold up ta can ne, gashi lokacin sallah ya kusa, bana buƙatar rasa jam'i. To dan iya. Wannan kuma matsalar ka ce, bai kuma daman ba. Ka koma ta inda na ce, bana buƙatar sharhi. Hanyar ya canza ba tare da ya sake ce mata komai ba, amma kuma ba wadda dai take son abu ɗin ba dai. Dan zuciyarsa ta bashi kayan shaye-shayen nata ne za ta amsa. Takaici ya turnuƙe Lulu, dama ga gajiya na kurkusar ta. Aitini ta balbale sa da masifa, amma ya baras da ita kamar yadda ya saba. Bai ƙara bari ya tare ba har suka iso gidan. Buɗe motar ta yi a fusace ta fito, daidai da shi ma yana fitowar da nufin buɗe mata. Ta zabga masa uwar harara da wani banzan kallo. Nuna shi ta da ɗan yatsa tare da tattaro dukkan ƙarfinta. Na zazzage masa abin da ke aranta, amma ko kalma guda ta gagara fita mata a harshe saboda yanda ya wani tsare ta da idanunsa da ta raɗa ma suna irin na macizai. Sai lips ɗinta ne kawai ke rawa kamar wanda ya ɗaure ta da idanun nasa. Ka je, na kore ka. Daga yau bana buƙatar sake ganin wannan shashashar fuskar taka, illiterate villager. A hankali ya limshe idanun nasa, sai kuma ya sakar mata wani shegen marmashi da ya kusan fuske mata numfashi gaba ɗaya. Ji ta kamar za ta zube a wajen tsabar wani gudu wani kududun takaici da murmushinsa ya haifar mata, don bata fassara shi a komai ba face na rainin wayo. Fahimtar ya samu nasarar kular da itan da yake buƙata ya sa shi matso ta a hankali. Cikin ƙasa da murya da wani maida ta can ƙasan makoshi ya furta, "Oh, kin fi son sake ganin angon naki kawai a ɗakin barcin mu kenan, amarya? Babu damuwa, a bani albashi na dan da shi zan biya sadaki." What?
Ta faɗa da ƙarfi tare da kai ma fuskar samari daga gaba ɗaya ɗan sauran ƙarfin da ya rage mata a jiki. Baya cikin wani salon da ta samu iska shu, ya ɗago yana murmushi tare da kashe mata ido ɗaya. Sai kuma ya nuna fuskar tasa da yatsa yana ɗan sake matsota har da rankwafuwa kaɗan. Duk ran da wannan hannun ya sauka kan wannan fuskar da sunan mari, to ki sa a ranki maza sun faɗi, faɗuwa irin ta mutuwa, don ita ce kawai damar da kyanwa za ta iya samun yin birgima a gaban zaki yadda take so. Ya ƙara kashe mata ido ɗaya yana ɗaga mata yatsu biyu da faɗin, "Bye, matar illiterate." Ya gaba abinsa. Yu Lulu ta dinga jin jijiya na neman kwasarta, wato ita ce ma kyanwar yake nufi. Dariya sosai Uncle Yusuf da ke cikin motar da ke a kusa da su ba tare da sun san akwai mutum a ciki ba ke tuntsirawa har da kwalla. Ashe zaton da yake ma yaron nan ya wuce na? Kai jama'a, har ya fara tausayin yar tasa gaskiya, dan tabbas akwai babban wasa a wannan tafiya. Yanzu ne kuma za a fara. Ganin yadda ta wuce tana haɗa hanya ga hawaye sun wanke mata fuska, ya sa shi daina dariya ya buɗe motar ya fito, sai dai duk yadda yake son binta ya haƙura don lokacin sallah ya yi. Ya kai dubansa ga su Smart da ke alwala, sai kawai ya nufe su yana gyara yanayinsa kamar ba shi ya gama kwasar dariya ba a mota. Bayan an idar da sallah kusan a tare suka fito, Uncle Yusuf ya dakatar da Smart da ke sallama da su mai gadi akan ya jira su wuce tare. Kamar zai ce a'a, sai kuma dai ya shiru don kiran da Abba ya masa. Suna ƙoƙarin shiga masallaci akan idan ya dawo gida ya same shi falansa yanzun nan. Ya san magana ce da Abba. Shi kuma da ya niyyar ba ma masu bin sannan a baya dama, don ya tabbatar ba haƙura su kai ba su kama shi, don yana son yin magana da koma waye ya turo su. Babu yanda ya iya, dole ya bi Uncle Yusuf ɗin. Shi ko ya ƙaunaci Allah ya kai sa har gida yau. Tunda suka fito kuma ya ga motar nan, sai dai ba NAPEP ɗin yanzu. Motar ce da yake ci gaba da bin su yanzu ma. Suna isowa titin anguwarsu ya ga sun dakata cikin takaici. Direban motar na kaiwa stiyari duka alamar ba haka suka so ba. Sai dai kuma abin da bai sani ba, shi ma Uncle Yusuf ya san da su, shi yasa ma ya ɗauko su ya kawo har gidan. Alhaji, yau na saka ka aiki, na gode sosai. Marmashi Uncle Yusuf da idan sake kan miro yana kallon mutanen na ya saki tare da faɗin, har yanzu dai ina alhaji na a tunanina na zama uncle yanzu, tunda yanzu ya zan bayar duk da auren wucin gadi ne. Yanda Uncle Yusuf ɗin ya ƙare maganar ne ya saka Smart kallonsa, sai kuma ya ɗauke kansa yana sakin murmushi ya ce, to ayi haƙuri uncle, shikenan na haƙura. Dan dama ba a san iyaye da fushi da 'ya'yansu ba. Ina fatan zaka samu Abba da maganar yau ko? Da wuri haka? Smart ya faɗa da mamaki yana kallon Uncle Yusuf ɗin. Dole ne mu yi da wurin, dan dazun baba ya sake kira na akan zuwan M a kuma shi ma yana nema wa ɗansa aurenta. Sannan Alhaji Suleiman da ɗansa sun gama ƙulla matakin da za su ɗauka a gobe idan Allah ya kai mu. Tsab ya zayyane masa komai shi ma. Mamaki ne ya sake lulluɓe Smart yayin da a ƙasan zuciyarsa yake ta lissafi akan yadda zai canza salon wasan a yanzu tsakaninsa da Alhaji Suleiman. Kafin yanzu shi bai wani ɗauki zancen da muhimmanci ba, don har ya gama ƙulla yadda zai kuɓuce wa al'amarin, sai dai a yanzun nan ya canza sabuwar shawara. Duk da bai san menene dalilin Alhaji Suleiman ɗin ba, ya kamata a ce ya nuna masa shi ma tsageren kansa ne a wannan gabar. Bai damu da zancen MM a kuma ba. Aliyu, ka yi shiru. Uncle Yusuf ya katse masa tunani, iska ya ɗan fusgar kaɗan sai kuma ya fuskanci Uncle Yusuf ɗin. Cikin sake fusgar da wata iskar ya ce, "Please uncle, ko zan iya sanin yaya kuke da shi Alhaji Suleiman ɗin?" Ya, babu damuwa Aliyu. Alhaji Suleiman Sufi a Dogarko ɗa ne ga Alhaji Sufi a Dogarko. Sannan yaya ga mahaifiyar Mawaddat, uwa ɗaya uba ɗaya. A shekarun baya ɗan uwana mahaifin Mawaddat abokai ne da Alhaji Suleiman na kud da kud. Dan sun haɗu ne tun kan ya auri mahaifiyar Mawaddat ɗin. A dalilin shi baba da ya ja yaya na jikinsa. Sai dai a yanzu ba haka bane. Dan ba mu san menene ya shiga tsakanin wannan amintaka ba, abokan biyu suka zama maƙiyan juna ta yadda ko inuwa ɗaya ba sa sha. Ya tambaya na yi ma yaya amma ya ki faɗa min komai. Shi iyakarsa fita harkar Suleiman. Amma shi Suleiman a bayyane yake nuna tsanarsa gare sa da mu ma ahalinsa gaba ɗaya. Shi yasa yaya na yi ruwa ya tsaki wajen hana aure tsakanin Tajuddin da Muwaddad ɗin. Dan ya ce akwai manufa, wannan shine iya abin da na sani gaskiya. To masu saurare, a nan za mu dakata.